Halliru, kafin mu shiga cikin shirin kamar yadda aka saba, za mu ɗan waiwayi wasu batutuwa da suka taso na alhini a yayin bukukuwan sallah tun daga lokacin Arfa.
Haka ne. Haka ne.
Kamar akwai rashe-rashe da aka yi na Professor Jibril Aminu, akwai shi tsohon babban jojin Najeriya wato Muhammad Lawal Uwais da dai makamantan haka.
Haka ne. Babban jojin Najeriya.
Manya fa sun zuba wannan karan, gaskiya ana ta zuba ma.
Gaskiya an zuba. Wallahi an zuba. Wallahi haka ne. Sai dai Allah ya sa sun huta.
Amin.
Professor Jibril Aminu, tsohon ministan ilimi, tsohon ministan harkokin man fetur, kuma ambasada, sannan kuma ɗaya daga cikin dattawan wannan ƙasa,
Man fetur. Ambassador. Shugaban jami'a na jami'ar Maiduguri.
kuma shugaban abun a jami'ar Maiduguri ko ya yi vice chancellor, sannan kuma ya ma yi sanata.
Maiduguri. Ƙwarai kuwa.
Duk a wannan ƙunshi na siyasa daga 1999 zuwa yanzu ya ba da gagarumin gudunmawa.
Gaskiya ne.
Ɗaya daga cikin 'yan arewa da suka yi ilimi tun ilimi yana da darajarsa.
Haka. Gaskiya ne.
Don ɗaya daga cikin wato abin da ya bari a jami'ar Ibadan, ɗaya daga cikin manyan jami'o'i na farko, sahun farko na Najeriya, har yanzu an ce ba a karya wannan rekod ɗin ba na karatunsa da ya yi.
Haka. Gaskiya ne.
Kuma ya ba da gagarumin gudunmawa, ya ma daɗe yana jinya a Abuja, sannan kuma ya zo ya rasu a dab da mun tafi hutun sallah.
Abuja haka. A irin mu'amalarsa da mutane jiya sai na ga ana ta raba sanarwar cewa a jiya za a yi, tun shekaran jiya da daddare ake raba ta kafar sada zumunta, ana ta gayyatar mutane su je addu'a da za a yi jiya a gidansa a can Adamawa aka yi.
A can Adamawa aka yi, shi dama ɗan asalin Adamawa ne, gaskiya ne, Allah ya sa ya huta.
Ɗan Adamawa ne, Gire. Amin.
Sai shi kuma Justice Muhammad Lawal Uwais, mutumin birnin Zazzau a jihar Kaduna, wanda ya babban jojin Najeriya.
Justice Muhammad Lawal Uwais. Haka.
Kuma ɗaya daga cikin abin da za a tuna da Justice Muhammad Lawal Uwais shine kwamitin da tsohon shugaban ƙasa marigayi Umaru Musa Yar'adua ya kafa domin gyaran dokokin zaɓen Najeriya.
Haka.
Saboda shi marigayi Malam Umaru Musa da ya hau zaɓe ya zama shugaban ƙasa, ya sanar da duniya cewa hatta zaɓen da ya kai shi ga zama shugaban ƙasa akwai kurakurai masu yawa a kai. Da haka a rayuwarsa ta shugaban ƙasa, Allah ya ba shi dama, zai tabbatar ya yi managartan tsare-tsare da za su gyara yadda ake tafiyar da harkokin zaɓe.
Gaskiya ne. Haka.
To shi ne naɗa Justice Muhammad Lawal Uwais, kuma kwamitinsa sun ba da managartan shawarwari masu girman gaske wanda inda an aiwatar da su, ko da yake watakila irinsu ne a shi tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya ba da dama a Muhammadu Attahir Jega, tsohon shugaban hukumar zaɓe, ya amfani da su har ya shigo da amfani da card reader wadda ta jawo cewa gwamnati mai ci tana ji tana gani ta faɗi zaɓe saboda gyaran matakan zaɓe da aka yi.
Ya amfani da su, ya shiga da card reader.
Kuma muna fata sannan a hankali za a ci gaba da inganta yadda yake muke gudanar da zaɓenmu.
Irin shawarwarin nan da suka bayar, muna fata za a ci gaba da amfani da su domin al'umma ta inganta.
Allah ya ji kan Justice Muhammad Lawal Uwais, da amfani da su ta inganta su, kuma Allah ya riƙa kai musu ladan kabarinsu.
Amin. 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 To da wannan baba za mu shiga ɗauraya akan na san da a ce Kano an yi hawa da har yau ba a kammala.
A da har yanzu biki ake, ai mu kwana 7 ake a Kano.
Da har yanzu biki ake. Gaskiya ne. To amma idan masu kallo na bibiyan kafafen sada zumunta, an ga yadda aka gudanar da bukukuwan sallah a garuruwan da ake hawan sallah kamar su Ilori, Zazzau, Sokoto, Kebbi, Daura, Dutse, Hadeja, Gumel, duk da za a ga cewa da Kazaure, da za a ga yadda aka yi adon hawa, mahaya sun yi kwalliya, an hau dawakai ana ta nuna Kuma an ɗauko wani muhimmin batu, baba, batun shaye-shayen nan, ƙwayoyi.
Daura, su Bauchi, su Katsina, Kazaure. Mahaya, dawakai. An yi shagulgula, an yi murna. Muhimman abubuwa. Shaye-shaye, ƙwayoyi.
Wannan abu ne da dama duk mai hankali, duk magidanci, duk iyaye, duka uwa da kakanni, duk sai an idan aka ji batun nan dama hankali na tashi.
Duk uba, da uwa da kakanni. Sosai.
Saboda ko ba kome akwai wani da ya yi wani nazari yake cewa babu gidan da babu ɗan da yake shaye-shaye.
Wanda yake shaye-shaye.
To ba wai ana nufin kowane gida ba ne. Idan kai Allah ya tsallakar da kai, watakil makocinka akwai, ai kai ya zama gidanka kai ma, ko a danginka, ai kaga ya zama a gidanku ne da akwai.
Ko a danginka. Sosai.
To abin duba a nan shine kamar yadda shi Magajin Rafi ya faɗa, ya ce ga yawan ma ƙwayoyin da aka kama a inda ma yake.
A inda ma yake. Tunda shi mataimakin controller ne na custom.
Controller ne na custom.
Kuma dole yana sa ido da shi da jami'ansa wajen tabbatar da cewa irin waɗannan abubuwa da suke gurɓata tarbiyya da sauran abubuwa da suke kawo naƙasu ga tattalin arzikin ƙasa suna tare su kar su shiga cikin al'umma.
Mm, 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 mm. Haka. Al'umma. Mm. To bare kuma su 'yan hana sha da fataucin NDLEA, kuma idan da za a tattauna da su, su ma za a ji cewa ai an samu fiye da hakan ma shi yanda yake faɗa.
NDLEA. Eh, wanda su ma kullum aikin su kenan. Sosai kuwa. Eh, kuma ko a nan Kano ai kin ga hukumar Karota tana wannan ƙoƙarin.
Mm. Mm. Tana yi. Hisba.
Wannan kwanan da suke da su Hizba suna tare duk irin waɗannan motoci da ake taho da su a yi basaja, a taho da ƙwaya ko giya ko wani abu.
Mm. Mm. Suna tarewa. Mm. Haka.
Suna kamawa kuma duk ana sanar da jama'a irin ƙoƙarin da suke yi.
Mm. Mm. Haka.
To wannan dai kaga biki aka je a Haɗeja Ginsau birnin doki.
Mm.
Kin san shi kirarin da ake wa Haɗeja kenan, Ginsau birnin doki.
Mm. Haɗeja. Na'am.
To ga shi bukin sallah ne, amma shi Magajin Rafi ya ga cewa muhimmin darasi da zai ja hankalin iyaye shine kowa ya lura da abokai da ƙawayen 'ya'yansu.
Mm. Mm. Da zai ja hankalin iyaye shine batun. Mm.
Saboda wani lokaci ka gama tufkarka a cikin gida, abokantaka ko a makaranta waɗansu su warwarewa yara.
Sai wani ya maka warwara. Mm. Mm.
Da haka dole mu sa ido ko mu ƙara da addu'a.
Haka. Mm. Gaskiya ne.
To sai kuma waɗanda aka nuno suna kamar yarinyar da aka nuno tana cewa ta zo Haɗeja ne saboda ita daga inda ta fito ba a hawan sallah.
Mm. Domin ta ga ta kalli hawan sallah saboda inda ta fito.
Yauwa, yauwa, da mun so mu ji.
To duk da dai ba su tambaye ta daga ina take ba, Allah ya sa ba daga Kano take ba, saboda tun da Kano ba a yi hawa ba.
Tunda Kano ana hutun hawan sallah shekaru 2 a jere, sai kuma sallah 2 a jere, gaskiya ne.
Ana hutun hawa. Eh mana. Eh. To, mm.
Amma dai abin ya burge ta kuma ta ji daɗi. Wannan shi kuma ya ce sun ga sarkinsu, sarkinsu sarkin adalci.
Gaskiya. Sarkin adalci. To duk dai irin waɗannan abin alhairai da ake, gaskiya ne.
Eh, to duk dai dama ɗaya daga cikin abin da ake yawa kyakkyawan al'adunmu da ɗabi'unmu da muka gada kaka da kakanni, su Turawa ma suka yi sha'awa lokacin da suka zo suka ce to arewa babu zancen mu ruguza tsarinku na mulki.
Mm. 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 Ku ci gaba da indirect.
Shi yasa suka yi wani abu da ake kira indirect rule. Suka ce su za su mulki 'yan Najeriya ne ta hanyar sarakuna.
Mm. Haka.
Eh, saboda sun tarar muna da tsari mai kyau na tafiyar da harkokin mulki, sha'anin kuɗi, karɓar haraji, gina tituna, kula da kiwon lafiya da aikin noma, komai a masarauta ana da shi.
Mm. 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 Mm.
Eh, kafin zuwan Bature.
Gaskiya ne. Mm. To kamar yadda na yi shimfiɗa dama na ce za mu kawo musu rahotanni, za mu kawo masu kallo rahotannin ayyukan alheri da aka yi cikin bukukuwan sallah.
To shine har yanzu ake ci gaba. Mm.
To idan muka tsallaka ko kuma muka dira a Saudiya, duk da dai ba mu je ba, muna nan.
Eh, muna nan amma an wakilce mu.
Eh, amma an wakilce mu.
Kafin mu fara shirin nan ma da wani babbai bugon daga Saudiya.
Haka.
Dab da za mu fara wannan shirin.
Eh.
Eh.
To sai muka leƙa a sansanin alhazan jihar Sokoto.
Mhm.
Gwamnansu ya yi musu tagomashi, Ahmed Aliyu kenan, ya yi musu tagomashin kyauta na riyal 1,000 kowane Alhaji.
Mm. Masha Allah. Mm.
Suna da alhazai wajen 3,200, wanda ya daidai da 450,000 kuɗin Najeriya.
Su 3,000 da wani abu. Masha Allah. Na Najeriya in aka canja shi zuwa naira.
Eh, in aka canza. Riyal 1,000 shine daidai da naira 450,000.
Mm. Naira 450,000. Mm.
To wannan tagomashi kaga akwai alhajin da watakil guzurinsa ma dama bai taka kara ya karya ba.
Dama an zo gaɓar da yawanci yanzu a guzuri ya tashi ƙarewa.
Kuma an zo ya fara
Eh, musamman wanda suka riga suka je Madina suka yi ziyara kafin su zo.
kuma suka fara sayayya ba. Ka san kullum ana cewa alhazai kar su yi sayayya durar farko.
Yauwa, suka fara sayayya. Sai
Su bari sai an za a taho to.
a bari sauran kwana 2 zuwa 3 za su tafi. Sai su ɗan sayi abin da za su saya.
Mm, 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 mm,
To a gaskiya kyautar riyal 1,000 ga Alhaji, duk da dai ni shekaru 26 da suka wuce na je Makka, amma na san menene a baka kyautar riyal.
mm.
Da aka bani kyautar riyal 100, wani ma ya bani riyal 50.
Gaskiya ne. Mm.
A ai baki ga baki na hakkunne.
Ya ka ji?
Saboda a lokacin da muka je riyal 100 zan iya cin abincin kwana 10 da ita.
Eh. Mm. Ƙwarai kuwa.
A lokacin kullum in ci riyal 10 zan iya.
Mm.
To haka kuma na tabbata yanzu duk da abubuwa sun hauhawa, amma na tabbata riyal 1,000 yanzu to wani bai fiye kashe riyal 300 ba kafin su dawo.
Duk da abubuwa, mm. Gaskiya ne.
Kaga rarar kuɗin zai sauka gida, in magidanci ne yana sauka zai yi cefane, in kuma ƙarin tsaraba zai yi, in kuma mace ce Ita ma dai za ta ƙaro tsaraba, don na san ku ne sarakan tsaraba mata.
Mm. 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 Haka.
Ko a cikin gida kuka yi tafiya.
To ai ku ake wa tsaraba da ku da 'ya'yanku.
Eh, na sani, na sani, na sani ai.
Da ku da 'ya'yanku yanzu haka idan da a ce mutan gidan za su je Saudiya su dawo akwatin su ka gaba su taho maka da jallabiya ko carbi ko zanzan ko To, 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 da za a yi fushi.
A suna kayan da aka san da su ma na waɗansu shekarun har yanzu suna nan, musamman da duma sallah. A gaskiya ne,
Dama ku ake wa da ku da 'ya'yanku.
gaskiya ne.
To Allah ya taimaka.
To gaskiya abin a yaba masa ne shi gwamnan Sokoto.
Shi ma gwamnan Kano ma mun jiji irin tagomashin da shi ma yayi wa alhazan jihar Kano, kullum ana faɗa saboda
Eh, shi ma ya yi, ana tare da su. Kuma har kicin ma shi ya shiga ya riƙa zuba masa abinci don ya ci abincin, ya tabbatar abinci ingantacce aka ba su kamar yadda gwamnati ta ba da umarni a yi.
har kicin ya dinga zuba musu abinci, ya ci abinci da su. Mm. Mm, mm.
Gwamnoni da dama duk sun yi iyaka ƙoƙarinsu.
Gwamnoni da dama. Mm.
Amma abin da na lura da shi Hajiya, gwamnonin nan sai ka ce ƙara'in aikin hajji suke?
Mm. Da suka bazama suka tattafi.
Shi ne na ga kusan dai kowannensu a rayuwarsa, a rayuwa irin ta Najeriya, ya isa ya je aikin hajji sau barkatai.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
To amma bana duk sai suka bazama suka tafi aikin hajji.
To banan ana ta kokawa cewa kujerun da aka ba wa jihohi ba a gama sai da su ba.
Gaskiya ne.
To taimakawa da suka yi suka sassayi kujerun nan aka tura wasu jami'an gwamnati ne.
Wasu 'yan siyasa.
Wasu masu riƙe da mukaman siyasa ne da aka tuttura suka je, wasu kuma to kaga dai an sai to saboda baɗi idan ba a sai da kujerun ba, to baɗi ba za a ba su adadin kujerun da aka bayar bana ba.
Wasu kuma 'yan uwan gwamnoni ne da matansu. Duk ba a rasa ba. Gaskiya ne.
Shi yasa ake ƙoƙari a yi.
Gaskiya an ba mutane ma waɗanda gaskiya ba su da damar su je ɗin.
Mm.
Don ko ɗazu da na ji abokiyar aikinmu Hafsat Ahmed Jingau a shirin Mabruk, sai da na ce ɗan wali, a'a Hafsat an samu tafiya?
Na'am. Mm. Hafsat, Hafsat, eh.
Ya ce eh, ita ma ta je. To kin ga sai muka ji daɗi irin mutanen da muka sani suna can, irin su Maryam Muhammad Yakasai, irin su Bahija Malam Kabara da sauransu, duk suna can, abokan aikinmu ne 'yan jarida, irin su Nasiru Zango, da abokan aikinmu ne.
Mm. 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 Haka. Da ana ta ganin su masu mu'amala da Haka.
Duk sun samu tafiya, irin su Muktar Usman na Premier, duk su ma sun tafi.
Mm. Mm. Mm.
Kaga duk muna farin ciki cewa ire-irenmu ne su ma suka samu zuwa.
Haka. Mm.
Ba wai gwamnoni ne da matan nasu kawai da 'yan uwansu ba.
Da 'yan uwansu ba.
Gaskiya ne.
An ba wa 'yan jarida kujeru.
To Allah ya sa sun yi hajji karɓaɓɓiya.
To wani batu da ya danganci hawan sallar dai kafin fita daga wannan rukunin, akwai batun gwamnatin jihar Kano da ta soke, ko kuma gwamnatin tarayya da ta soke hawan sallah a Kano.
Mm. Mm. Mm.
To fa gwamnati ta ce za ta kai gwamnatin tarayya ƙara domin a biya ta diyyar soke wannan hawa da aka yi na jihar Kano.
Mm. Mm.
Ya kake kallon wannan batun?
To ni gaskiya Hajiya na kalli abun saɓanin yadda shi mai girma kwamishinan ƙananan hukumi Zaura, Tajo Zaura ya yi magana.
Mm. Mm. Jajo, mm. Mm.
Duk da dai cewa ba maganarsa ce shi kaɗai ba.
Haka.
Ya yi magana ne a madadin gwamnatin jihar Kano.
Na tabbata an mm.
To amma ni abin da ya sa na yi mamaki saboda kin ga shi jami'in tsaro ne.
Mm.
Tunda shi tsohon mataimakin controller ne na custom.
Haka.
Kuma Kano tana cikin ƙalubalen tsaro, musamman a dambarwar masarauta wadda ita ce ta jawo koyaushe kwamishinan 'yan sanda yake cewa kar a yi hawan sallah.
Mm. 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 Haka.
Kuma kullum kwamishinan 'yan sanda yana cewa suna da hujjoji masu ƙwari da ke nuna cewa idan har aka yi hawan sallah waɗansu ɓata gari za su yi amfani da damar su kawo tashin hankali a Kano.
Mm. Gaskiya ne za su yi amfani da damar. Kuma ai an gwada da ƙaramar sallah ma, ai gashi na an gwada.
Yawwa, kuma sannan ai an yi a da lokacin da ma babu dambarwar masarauta, lokacin da sarki ƙwaya ɗaya ne a Kano.
Wani ya kai hari. Mm. Mm. Haka. Mm.
Bare yanzu da muke da sarakuna biyu, ɗaya a gidan Nasarawa, ɗaya a gidan Rumfa, duk suna kotu.
Mm. Da. Mm. Mm.
Kuma a lokacin da mutum sarki ƙwaya ɗaya ne, mu dai mu da muke kusa da gidan sarki, unguwannin Gwangwazo, Kabara, Tudun Wuzurci, Ciranci, a Indabawa, Kurmawa, Unguwar Gini, Wudulawa, kullum ba ma kwashewa ta daɗi ranar hawan daushe.
Haka. Mm. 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 Saboda rigi matasa 'yan daba.
Saboda matasa ne ke shigowa daga waɗansu wurare, ba za ka san yaro ya ajiye adda ko takobi ko wuƙa sharɓeɓiya a cikin rigarsa ba har sai wani abu ya taso.
Mm.
A yi ta artabu da su, idan ma mun tsira ba su shiga gidajenmu ko sun sassari mutane a unguwanninmu ba, to kuma za a sa tiya gas.
Mm. Mm. Haka.
To a lokacin fa babu dambarwar masarauta fajiya.
Mm. Babu.
To ina kuma yanzu?
Amma akwai rigingimun siyasa.
Akwai rigingimun siyasa, sannan kuma akwai ƙwacen waya, sai ka ga yara sun tara hanya ana hawan nan.
Tunda akwai bambancin. Mm. Mm.
Ina gidan sarki, ina SAS?
Ina SAS.
A ce daidai nan gurin yara sun tara hanya, kana cikin mota mai komin waya, ko kuma dan agundi tsakanin sabuwar ƙofa, ko da ƙofar Nasarawa, a hana ka hawa gada.
Ko daga ƙofar Nasarawa a hana ka hawa gadan nan.
Duk an yi irin wannan abubuwa.
Da an yi, da an yi.
Da haka ba yadda za a yi jami'an tsaro su zuba ido su In muna son a ci gaba da hawan sallah, to dattawanmu da sauran masu ruwa da tsaki a zo a daidaita, a sulhu wannan al'amarin masarauta, a wuce wurin.
Su ƙyale gaskiya.
Yau in aka wuce wurin kuma a ɗauki matakan tsaro akan matasan nan. Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne.
Da haka gaskiya ni ina ganin mai girma kwamishinan 'yan sanda aikinsa yake yi.
Aikinsa yake.
Yawwa.